Talking about time, yadda ake tattaunawa akan lokaci da Turanci. What time is it? What time is it? What's the time? What's the time? Could you tell me the time? Could you tell me the time? Ƙarfe nawa? It's time to go. It's time to go. Lokaci yayi da za mu tafi. It's almost time to go. It's almost time to go. Saura ƙiris mu tafi. I don't have plenty of time. I don't have plenty of time. Bani da isasshen lokaci. I don't have time to waste. I don't have time to waste. Bani da lokacin da za na ɓata. I'm just killing time. I'm just killing time. Shaƙatawa ta kawai nake yi. What time will you return? What time will you return? Yaushe za ki dawo ko yaushe za ka dawo? Do you have a minute? Do you have a minute? Da Allah minti ɗaya. Hey, got a minute? Hey, got a minute? Baka ji ba, minti ɗaya. When are we scheduled to meet? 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 Yaushe aka tsara za mu haɗu? Usually, yawanci, a clock has two or three hands. Agogo yana da hannuwa biyu zuwa uku. An hour hand, hannun da yake nuna awa. A minute hand, hannun da yake nuna minti. And the hand that counts the seconds, da kuma hannun da yake ƙirga sakanni a ciki. The hour hand, hannun da yake nuna sa'a. The hour hand point to the hour. Hannun da yake nuna sa'a shi yake nuna kowace sa'a ɗaiɗai. It completes one full rotation. Yana kewaye agogo sau ɗaya every 12 hours, bayan kowace awanni 12. The minute hand, hannun da yake nuna mintuna. The minute hand is longer than the hour hand. Hannun da yake nuna minti ya fi wanda yake nuna awa tsayi. It point to the minute, yana nuna mintuna. It completes one full rotation every hour. Yana kewaye agogo cikin kowace awa ɗaya. The third hand, hannu na uku. The third hand is faster than the other hands. Hannun na uku ya fi sauran hannuwan guda biyu gudu. It points to the seconds. Yana nuna sakanni. It completes one full rotation every minute. Yana kewaye agogo cikin kowane minti ɗaya. The hour cycle, kewayawar awa guda. Most clocks use a 12-hour cycle. Yawancin agoguna suna amfani da awanni 12 a kewaye da su. Starting from 12, suna fara daga 12, midnight or noon, na dare ko na rana, and going up to 11, sannan zuwa 11. The minute markings, yadda aka rarraba mintuna. The clock face is divided into 60 minutes. Fuskar agogo an raba ta zuwa mintuna 60. Marked by small divisions, an rarraba ƙanana ƙanana, kaɗan kaɗan kaɗan. There are 5 minutes between one number and another. Akwai minti 5 tsakanin lamba zuwa lamba. Each hour contains 60 minutes. Kowace awa ɗaya tana ɗauke da mintuna 60. Each minute contains 60 seconds. Kowanne minti ɗaya yana ɗauke da sakan 60. And the second, shi kuma sakan ɗaya, is one part of the hour. Ɓangare ne guda ɗaya daga cikin awa ɗaya. A half contains 30 minutes. Rabin awa yana ɗauke da minti 30. A quarter contains 15 minutes. Kwata tana ɗauke da minti 15. A quarter to means 15 minutes to. Idan aka ce saura kwata, to ana nufin minti 15 kafin awa. A quarter past means 15 minutes past. Idan aka ce kwata bayan, to ana nufin minti 15 bayan awa. So let's tell the time now. To yanzu bari mu faɗi ƙarfe nawa.
It's 3:30 p.m. It's 3:30 p.m. Ƙarfe 3:30 na yamma. The clock shows 8:15 a.m. The clock shows 8:15 a.m. Ƙarfe 8:15 na safe a agogo. It's half past noon. It's half past noon. 12:30 yanzu. The time is 6 o'clock in the evening. The time is 6 o'clock in the evening. Yanzu ƙarfe 6 na yamma daidai. It's a quarter to 11. It's a quarter to 11. 11 saura kwata. The digital display reads 2:45. The digital display reads 2:45. Agogon ya nuna ƙarfe 2:45. It's 9:20 in the morning. It's 9:20 in the morning. Ƙarfe 9:20 na safe. The current time is 4:55 p.m. The current time is 4:45 p.m. Ƙarfe 4:45 na yamma yanzu. It's 30 past midnight. It's 30 past midnight. 12:30 na dare. The watch indicates 7:10. The watch indicates 7:10. Agogon ya nuna ƙarfe 7 da minti 10.